Meye illar 'ya'ya mata? Kashi na farko, wallafar Maryam Opam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai, wanda ya sake ba mu daman kawo muku wannan sabon labari. Yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu kare shi lafiya. Gida ne babba, kana ganin gidan ka san gidan wani hamshakin mai kuɗi ne wanda ya tara abin duniya. Shiga cikin gidan nai dan in ga ya yake. Gidan sama ne ƙatoto babba mai ɗauke da ɗakuna da yawa, ga katafaren falo. Wata mata na gani mai ciki zaune a falo, kusa da ita wata yarinya ce da ba za ta wuce shekara 5 ba tana ta wasa. Wani mutum ne ya shigo gidan, kana ganin sa ka san shi ne mai gidan. Fuskan matan cike da fara'a ta tashi ta nufe shi, duk da cikinta ya yi girma, haihuwa yau ko gobe. Rungume shi ta yi cike da fara'a yake mata sannu tare da ƙara riƙo ta ya ce, "Maman soja, na ce ki dinga zama waje ɗaya." Dariya ta yi ta ce, "Ai motsa jiki ga mai ciki abu ne mai kyau." Ya ce, "Haka ne, amma naki motsa jikin ya yi yawa." Ƙaramar yarinyar nan ce ta zo ta rungume shi, ya ɗaga ta sama tare da faɗin, "Zara, ƙaninki ya kusa zuwa, mun kusa samun soja a gidan." Zara sai dariya take ta yi, ajiye ta yi, sannan ya kalli matar shi ya ce, "Kubura, ina mama?" Ta ce tana. Kafin ta karasa abin da take son faɗi, sai ga wata tsohuwa tana sakowa daga kan step, fuskanta ɗauke da fara'a. Kusa da ita ya nufa yana faɗin, "Sannu mama." Ta ce, "Yauwa Ibrahim." Dani suka nufa inda matar shi ta yi serving ɗinsu, kowa abincin shi yake ci, babu mai cewa komai har suka kammala suka yi ciki. Washe gari da safe, Hajiya Ummi tana kicin ita da masu aikinta, sai ga Alhaji Ibrahim nan ya shigo ciki, bai ko bi ta kan kowa ba, ya kamo hannunta suka yi falo. Zamar da ita yi sannan ya ce, "Don Allah Ummi, ki daina wannan yawan aikin, ba na so. Kin san duk wani abu da zai taɓa lafiyan yaron nan, wallahi ba ƙaunar shi nake ba." Shiru ta yi tana ɗan tunani, mai yasa mijinta in zai yi magana yake cewa yaro bayan bai san abin da za ta haifa ba. Ta rasa mai yasa yake son haihuwan ɗa namiji bayan da mace da namiji duk wanda Allah ya baka ka gode mai, dan baka san mai jin kanka ba. Ita ma da kanta a wannan karin tana son haihuwan ɗa namiji ko dan saboda mijinta, amma ita a nata ra'ayin ta fi son 'ya'ya mata dan sun fi tausayi akan ɗa namiji. Katse ta yayi da faɗin, "Lafiya na jikin yi shiru?" Kai ta ɗaga mai alamar e, dan murmushi yayi tare da faɗin, "Idan kika haifar min namiji zan miki babbar kyauta." Ta yi ɗan murmushin yaƙe sannan ta ce, "To fa, wani irin kyauta?" Cikin fara'a ya ce, "Zan baki rabin abin da na mallaka, sannan sauran rabin da ya rage zan rubuta shi ma zan bar ma yaron da zaki haifa." Idanta ne ya ciko da kwalla, mai yasa mijinta idan shi rufe akan ɗa namiji? Jibi abin da yake faɗa, bai ma yi ko da tunanin Zara ba. Hawayen da take ƙoƙarin daga bai zubo ba shine ya gangaro mata. Da sauri ya sa hannu yana goge mata, wanda shi a nashi tunanin hawayen farin ciki ne take, amma ita ba haka ba ne, babu komai cikin ranta sai bakin ciki da takaici. Zara ce ta zo inda suke tana kuka, ɗaukanta ta yi tana faɗin, "Zara, menene?" Cikin 'yan hausarta mai kama da gwaranci take magana ta ce, "Yunwa nake ji." Dan murmushi ta yi tare da faɗin, "Shine har da kuka? Mu je in baki abincin." Kiran sunanta ya yi da Ummi, wanda ya sa ta waigo ta kalle da kallonta gare shi. Ya ce, "Na faɗa miki ba na son kina aiki ko kaɗan." Ta ce, "Zara zan ba mu abinci." Ya ce, "Ki zauna masu aiki su bata, akan cikin nan naki zan iya komai." Mama ce ta amshe da faɗin, "Don haka ya kamata ki dinga kula saboda lafiyanki da na yaronki." Ummi shiru ta yi tana sauraron su. Wai me illar 'ya'ya mata da ya sa mijinta yake nuna shi fa namiji yake so? Abin takaici ma har da mama ita ma tana biye mishi. Jin maganar mai aikinta da ta yi ne ya sa ta dawo daga duniyar tunanin da ta faɗa. Alhaji Ibrahim ya ce ma mai aikinta, "Ɗauki Zara ta je ta bata abinci." Ɗaukan Zara ta yi suka kicin. Wani irin ihu Ummi ta saki tare da riƙe cikinta. Da sauri ya nufi ta yana faɗin, "Lafiya, mai ke daminki?" Mama ta ce, "Kama ta mu je asibiti, naƙuda ce." Da sauri ya kama ta suka yi mota, direba ya ke tuka suka nufi asibiti. Suna zuwa aka yi labor room da ita. Alhaji Ibrahim gaba ɗaya kasa zama sai sintiri yake yana faɗin, Allah ya sauke ta lafiya, tare da faɗin Allah ya sa yaron ya yi kama da shi. Jin ihun bebi ya sa ya gane ta hayyu, da sauri ya koma kusa da wajen ya zauna yana jiran fitowar dakto don ya ji mai aka haifa, duk da ya san namiji ne. Dakto ne ya fito cike da fara'a ya ce, "Congratulations, matarka ta sauka lafi." Katse dakto ya yi tare da faɗin, "Namiji aka samu?" To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Kar ku manta, wannan sabon labari ne yanzu muka fara shi. To amma dai kafin nan zan ce muku ku biyo ni domin mu ji mai aka haifa ma Alhaji Ibrahim. Shin namijin ne aka haifa mishi kamar yadda yake da burin ya samu, ko kuma aka san haka? Duk dai ku biyo mu a cikin labari na gaba. Mun gode.